Waye mayaudari? Kamin yin tambayar har ku yi tunanin amsa da za ku ban, bari in ba ku wani labari. Wannan shine gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, gwamnan da ya samu yabo da kuma lambar girma har a wurin 'yan adawa ta ɓangaren kishi, tausayi da kuma riƙon amana da kuma cika alƙawarurrukan da ya yi wa talakawa. Wato bayan ƙaddamar da kayayyakin noma ga manoma a garin Gusau, Shinkafi da kuma Tsafe, to fa ya koma halin nashi a garin Bungudu da kuma Maru. Ya je ƙaramar hukumar Bungudu da Maru, ya ƙara ƙaddamar da waɗannan raba kayan noma ɗin na rani a wurin manoma, taki, magani da kuma injimummuka. Ba shi bane abin mamakin, bayan ya ƙaddamar da waɗannan kaya kuma har sun fara sauka a wurin waɗanda aka ƙaddamar da kayan domin su. Idan za ku tuna, jihar Zamfara ita tana ɗaya daga cikin manya-manyan jihohi na Najeriya, musamman arewa, ta ɓangaren noma, kiwon lafiya da kuma makiyaya. Wannan jiha ta bunƙasa sosai ta yadda har wajen Najeriya ana shigowa jihar Zamfara domin ɗaukar amfanin gona da kuma abubuwa waɗanda al'umma za su ci ko kuma kamfani za su sarrafa a wani abu na al'ummar jama'a. Wato wannan bayan wasu gurɓatattu ko kuma ɓata gari sun jefa wannan jiha a cikin wata doguwar suma, alhamdulillah wannan karo Allah ya ba wa adali mashahurin gwamna damar farfadowa da manoma sun dawo hayyacinsu, kuma da yawan su ma wasu da yawa waɗanda suka karya a baya arzikinsu alhamdulillah ya fara dawowa, iyalansu sun fara gane cewa lalle an samu canjin yanayi. Wannan gwamna ya ƙaddamar da wani al'amari mai ban mamaki. Wato akwai wata ƙungiya mai suna SIF ta musulman Faransa wacce ta shigo jihar Zamfara. Da sai dai mu ji labarin su a wasu jihohin ko kuma wajen Najeriya, wanda bayan cin gwamnatin wannan bawan Allah, duba da yadda yake tausayawa talakawa da kuma taimakon da yake yi, suka yanke shawarar su ma su shigo su ba da gudunmuwarsu. Ba iya wannan ƙungiya ta SIF ta musulman Faransa ba, ƙungiyoyi da yawa sun shigo jihar Zamfara sun ta ayyuka wanda ba abun ban mamaki da yawa sai ga ayyukan da ba a tunanin ƙaramar jiha irin Zamfara tana da kuɗin da za ta yi, sai a ga wannan gwamna yana yi. Abun ya zama abun tambaya da tunani a wurin 'yan adawa ma, ba ma iya masoyin wannan gwamnati ba. Sun kaddamar da wani murtsatse borehole mai aiki da hasken rana. Wato wannan borehole an yi shi a ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, an yi shi a abun nan Maru da kuma garin Gusau, babban birnin jiha. An yi su kuma za a ƙara yin su wurare. Sannan ne akwai santa za a yi na karɓar koken mata har manya-manyan haƙwara huɗu a jihar Zamfara. Wannan tambayar ta waye mayaudari a nan ita ce, shin a ci 'yan adawa, wannan tambayar taku ce, shin wannan gwamna da kuke kallon kamar baya wani abu da yake burge ku, shin da shi da waɗannan shugabanni da suka shuɗe baya waɗanda kuke goyawa baya, waye mayaudari? Kun san sun taka rawarsu an gani kamar yadda yake kan taka tashi, yanzu ma ya fara rawar, ko kiɗan bai zaƙi ba ballantana a san ina ya dosa. Amma a iya haka ya shafe tarihin duk wani gwamna wanda ya kawo wani abu na ci gaba a jihar Zamfara, ballantana wanda ma ya zo ya yi hotuna ya bidiyo ya tafi bai yi komai ba. Allah ya samu dace.